Darasi, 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 darasi a rayuwata. Darasi, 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 darasi.
Tambayar ki nake Salma, ina zaki? Ko so kike ki tona mana asiri?
Tonan asiri kuma Umma, ai zamana shine tonan asirinki. Saboda yanzu ni ce nake kuka, nan gaba kuma ke ce zaki kuka wanda ya fi nawa.
Kin san abin da kike faɗa kuwa Salma? Kin san abin da yake furta daga bakinki? Kina ganin barinmu yanzu a matsayinmu na mahaifanki shine mafi alkhairi a tattare da ke? Salma, ya za a yi ba zan yi kuka ba, kuma ya za a yi ki fi ni kuka idan har aka ce kin guje mu ba ma kya tare da mu?
Bakina ba zai iya furta miki abin da yake ƙunshe a cikin zuciyata ba. Kunnuwanki ba za su iya ɗauke sautin abin da zan furta miki ba. Bari na gidan nan shine farin cikinki saɓanin yadda kike zato. Saboda haka ina neman albarkarki a duk inda nake.
Salma, ki kalle ni a matsayina na mahaifiyarki, ki dinga furta min kalaman cewa za ki shiga duniya? Eh Salma.
Umma, ba duniya zan shiga ba.
Gwara ki faɗa min duk baƙin cikin da yake damun ki, ki furta min shi, ko da zai zame min shine ajalina. Gwara ki sanar da ni Salma. Amma ashe kina neman albarka a wajena saboda za ki tafi yawon duniya? Eh Salma.
Umma, ba duniya zan shiga ba, saboda na ga darasi a cikinta. Ni ma ba da san raina zan tafi in barki ba. Ya zama man dole ne sai na bar gidan nan. Amma kada ki min mugun baki, saboda hakan yana da tasiri a rayuwata.
Ina za ki je?
Zan je gidan Kaka Ladiyo.
Ina miki fatan alkhairi Salma.
Darasi, darasi, darasi a kaina. Ban san haka ne ba, wata ran za a yi wa iyata. Gashi ni burina tarbiyya ta zamo ga iyata.
Subhanallah, subhanallah. Jikata, jikata. Ya na ganki kina kuka, kuma kina ɗauke da jaka. Jikata, idan har kin zo neman mafita a gurina, to ki gaya min abin da yake faruwa. Kuka fa ba zai maki maganin komai da yake ƙunshi a cikin zuciyarki ba.
Kaka, rayuwata tana cikin masifa da garari. Ƙaddara ta ta zo min da bala'in da ba zan iya jure mishi ba.
Kin ga, dan Allah ki daina kukan nan. Gaya mun menene yake damunki? Gaya mun.
Na kasa gane abin da kike nufi. Na yi iya tunanina, amma na kasa gane abin da kike nufi. Ki faɗa min laifina, idan na sani tabbas zan amsa, kuma idan laifina ne zan nemi afuwa a gurinki.
Ido ba mudu ba, amma ya san kima. Domin idan har ka yi daidai ka sani, idan kuma ka ɓata ka sani. Na tambaye ka me yake faruwa ka ƙi sanar da ni. Ka zuba min ido. Ca nake cewa kai ne mai share min hawayena. Amma gashi ina zubar da hawaye, ka kasa share min hawayena. Ka sanar da ni abin da yake faruwa.
Kina so ki ji abin da kunnuwanki ba zai ɗauka ba? Kina so ki dawwama a cikin baƙin ciki da takaici na har abada? Na baki shawara, kada ki bari bakinki ya furta komai. Kada ki bar idanunki ya ga komai. Ki toshe kunnenki kada ki ji komai. Ki rufe zuciyarki da tunaninki. Kada ki gane komai. Wannan shine mafi alheri a gare ki.
Ban san haka ne ba, wata ran za a yi wa iyata. Gashi ni burina tarbiyya ta zamo ga iyata.
Kaka, ba na so ki kuka kamar yadda ni ma nake yi. Saboda abin da zan gaya miki sai ya girgiza miki zuciya.
Na'am. Aiko ya zama dole ki gaya min abin da ike damunki.
Dan ni ma yanzu har na fara tunani a zuciyata. Kin gani nan da kika gani? To tunda na ganki kina kukan nan, ni ma na fara kukan zuci. Dan Allah dan Annabi ki gaya min abin da yake faruwa. In dai baki gaya min abin da ke damun ki ba, to tabbas zan mutu. Kin ga sai ki huta.
To shikenan kaka, zan faɗa miki. Ba zan ɓoye miki ba, ba zan ɓoye miki da kalma ɗaya da abin da ya faru a ciki ba.
Gaya min.
Amma sai dai ki yi haƙuri da abin da za ki ji.
To ina jin ki, faɗa min. Faɗa min ko menene? Faɗa min.
Kaka.
Na'am.
Abin da ya faru shine.
Salma, ina jin wani abu a zuciyata, amma ina tsoron abin da zai faru a rayuwata.
Abin da kake ji, ni ma shi nake ji. Saifullahi, abin da kake ji baya wuce soyayyata. Abin da kake tunanin faruwarsa ba zai faru ba, tunda ni kake so kuma ni ma kai nake so.
Salma, ni ba kowa ba ne, kuma iyayena ba wa'insu ba ne. Mahaifinki babban mutum ne mai daraja wanda Allah ya ba sa dukiya mai tarin yawa. Ta ya kike tunanin zai karɓe ni a matsayin surukinsa?
Masoyina, ina so ka sani duk abin da lauje ya yanko ciyawa ne. Duk abin da nake so shine ya kamata a ce mahaifana su so shi. Kai mutumin kirki ne. A sani na baka da wani aibu. Saif, ina son ka, zan iya yin komai a kanka. Idan har kana ƙaunar na yi rayuwa mai tsafta, to kada ka rabu da ni.
Salma, ina tare da ke kuma zan kasance da ke ko da hakan zai zama matsala a cikin rayuwata. Ina son ki so na gaskiya da amana.
Wai ina ta shiga? Duk inda ya kamata in duba, na duba, amma yarinyar nan ban ganta ba. A zato na ma na ɗauka wani ne ko ya ɗauko ta ya rage mata hanya ta dawo gida.
Kamanya Alhaji, kai fa kake zuwa makaranta ka ɗauko ta, ka dawo da ita cikin gidan nan, kuma ka zo ka ringa tambaya ta?
Anya yarinyar nan karfa wani fa ya je da mota ya ce zai ɗauke ta rage mata hanya. Ba zan ji daɗi ba.
Dan Allah dan Annabi Alhaji, yarinyar nan yarka ce fa, kai ka haife ta. Bai kamata ka rinka yi mata mummunan zato ba, domin kalmar ka na zato a kanta wallahi zai shafe ta, zai taɓa ta.
To shikenan. Tunda dai na fahimci kin san halin da yarinyar take ciki. Dan Allah sanar da ni halin take ciki.
Ni dai na riga na sani zaton da nake wa 'yata kullum zaton alheri nake mata, kuma in Allah ya soya da babu abin da zai same ta zai kare ta.
Shine nace kin san wani abu kenan, dan Allah sanar da ni halin take ciki.
Darasi, darasi, darasi a kaina. Na ɗauki dukkan hukunci akan ƴaƴiyata. Gashi ni ina alfasha ba da so a yau ɗiyata. Ban san haka ne ba, wata ran za a yi wa ɗiyata. Gashi ni burina tarbiyya ta zamo ga ɗiyata. Darasi, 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 darasi a kaina.